Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Alhamis 20 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A yau Alhamis ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja zuwa ƙasashen Japan da Brazil a ziyarar aiki da zai kai. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce taron zai mayar da hankali ne a kan sauye-sauyen tattalin arzikin Afirka da inganta harkokin kasuwanci da sauran wasu muhimman batutuwa a ƙasashen biyu. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi 36 da sauran shugabannin siyasar ƙasar nan da su dinga sauraron koken 'yan Najeriya. Sarkin Musulmin ya bayyana hakan ne a jiya Laraba. Ya ce jin koken al'umma hakan zai taimaka matuƙa wajen daidaita al'amura a Najeriya. Gwamnatin jihar Gombe ta miƙa wa Majalisar Dokokin Jihar ƙudurin kafa sabbin ƙananan hukumomi 13 ƙari akan ƙananan hukumomi 11 da ake da su a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Ismail Obamisalli ya fitar a jiya Laraba, ya ce gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya ɗauki matakin ne domin ƙarfafa tsarin mulki da kuma ci gaban jihar. Gwamnatin jihar Legas ta rufe harabar kwalejin Dowen da ke Lekki bisa zargin zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar tare da haɗin gwiwar hukumar kula da shara ta jihar ce ta rufe makaranta a jiya Laraba. Ta ce laifin ya saɓa da dokar muhalli ta jihar. Wata babbar kotu a jihar Ebonyi ta yanke wasu mutane huɗu hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan gyaran hali sakamakon zarge-zarge uku da suka haɗa da haɗa baki, aikata ɓarna da kuma sata. A wata sanarwa a ranar Laraba, an yanke musu hukuncin ne ba tare da zaɓin biyan tara ba. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake.